بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Alhamis, 15 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 6 ga watan April, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Jizu'u Sani a firiya da tafsir na maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 308. Muna cikin Suratul Araf, za mu tashi aya ta 132. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركم da yau, barkanmu da azumi. بسم الله الرحمن الرحيم. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa Fir'auna da jama'arsa Kibdawa, Allah ta'ala ya saukan musu da annoba da kwalara da masifu da bala'o'i domin su gane cewa shi ne ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa wurinsu.
To amma sai ya zamanto duk sanda Annabi Musa alaihi salam ya bayyana musu da wata mu'jiza, tana gigita su kuma tana ɗaga hankalinsu, har sai su kamar sun sallama wa Allah. Amma idan aka yayi wannan masifa sai su koma gidan jiya. To shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana, sai muka aiko musu da ruwa da iska da halaka da annoba da kwalara. Lamma madatis sinunul mujdibatu, lokacin da shekarun nan na fari suka wuce. Akwai shekaru 7 da aka turo musu na yunwa, shekara 7 ba abinci, shekara 7 babu itatuwa, ba kayan marmari, babu tsire-tsire, sai da aka shekara 7 a haka. To suka yi ta kuka akan wannan har suka zo wurin Annabi Musa alayhi salatu wassalam, suka ce da shi, ya Musa ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza la nu'minanna laka wa la nursilanna ma'aka bani Isra'il. Falamma kashafna anhum rijza idza hum minha yamkusun. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya yaye musu, sai suka koma gidan jiya. Waja'at sinunu muksiba, sai shekaru kuma na yabanya, wadata, arziki, yalwa, ƙoshi, kwanciyar hankali sai suka zo. Kasratul amdar, sai ruwan sama ya yawaita. Wa kasran nabatu, sai tsire-tsire suka yawaita. Wa kasra kulla khairin, duk wani alheri da rai yake so sai ya zamanto ya yawaita a garin. Maimakon su ce to Allah mun gode, mun tuba, ka karɓi tuba, mun musulunta, mun miƙa wuya, sai suka ce a duniya haka za faƙat, dama duniya haka take kawai, ba daga Allah Musa ba ne, ba daga sandan Musa ba ne, ba wata aya, ba wata mu'ujiza, dama haka ne kawai abin yake. Taratan kisbun, wata rana wadata, wataratan jadbun, wata rana talauci, wata rana yabanya, wata rana fari, wata rana rahama, wata rana azaba. Walaysa haza bi ayatin lillahi, suka ce wannan ba wata ayar Allah ba ne. Kar a danganta wa Musa ya ɗauka kamar mun yadda da annabtarsa ce, wannan ba aya bace daga Allah, yanayi ne kawai ya zo da haka. Fama numinu, mu ba za mu yi imani ba. Kaga bayan a baya sun ce la in kashafta annar rijza la numinanna laka, to kuma da aka yaye sai suka ce ko fama numinu, mu ba za mu yi imani ba. To da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga haka, da'a alaihim Musa, sai Annabi Musa ya musu bakar addu'a, fa waqa lahum dufanun, sai ruwa yi ambaliya a garin, dakhalatil miyahu arabihim, ruwan sama ya dinga ambaliya yana shiga wato garuruwansu. Famtala'atil buyutu minal miyahi, sai da ɗakunan kowa suka cika da ruwa, sab'ata ayyam, kwana 7. Hum gariquna fil ma'i, sun dilmiya a cikin ruwa, ba a zama, ba a kwanciya, balle a huta, a tsaye kowa yake, kowa ya ɗauki 'ya'yansa ya ɗora su a wuya don kada su halaka. Kulluhum yatil ma'u ila turqutihi, kowane ɗaya daga cikin su ruwa ya zo masa bakin maƙogoro. Iza waqafa, in ya tsaya, la yumkinu an yajlisa, bai da ikon da zai zauna, wala yumkinu an yaddaji'a, bai da ikon da zai kishingida balle ya kwanta. Wuqufan, kowa yana tsaye, wal ma'u fi taraqihim, ga ruwa ya kawo musu bakin wuya. Fa halakat jami'a amwalihim, to a wannan annoba Allah tabaraka, a wannan ambaliya na ruwa, Allah ya halakar musu da dukkan dukiyoyinsu, wa mawashihim, da kuma dabbobinsu. Faɗalabu min Musa, Fir'auna ba kunya ba tsoron Allah, sai gashi a gaban Annabi Musa ya dawo. Suka sake nema an yad'u Allah an yakshifa haza. Musa, ka roƙa mana Allah, ka san magana ka kawai yake ji, ka roƙa mana shi ya yaye mana wannan ambaliya na ruwa. Fa iza kashafahu yuminuna. Fir'auna ya ce idan ka roƙi Allah ya yaye mana za mu imani. Falamma kashafa Allah haza, lokacin da Allah ya yaye wannan ambaliya na ruwa, baƙau shaharan, sai da suka zauna tsawon kwana 30 ba bala'i, ba annoba, ba wahala, ba yunwa, ba kunci, ba damuwa, kwana 30. To da suka ga kwana 30 shiru, ba su ga wata masifa ba, gashi kuma nabatal ushubu, itatuwa sun fuffuto, wa kasratin nabatatu, tsire-tsire duk sun tsiro, wa kasral khairu, alheri ya yawaita. Qalu, sai suka ce haza khairun ja'ana faqad laysa bi ayatin lillah. Wannan alheri ne kawai ya zo mana, amma ba daga Allah ba ne. Ba wani Allah, ba wani annabta, ba wata mu'jiza, ba wani Musa. Da aka yi haka, Allah ya ce fa arsalallahu jarada, sai Allah ya aiko musu da fari, shine wal jarada. Fa arsalna alaihimul jarada, sai muka aiko musu da fari. Fa atal jaradu, sai fari suka zo. Fa akala zar'ahum, sai suka cinye shukokinsu. Duk wata shuka da aka yi sai fari suka cinye. Wasu marahum, da 'ya'yan itatuwansu, wasu ya ba kai har tufafinsu da suke sawa, rigunansu, fari ba su ƙyale ba, sai da suka ci. Ka san waɗannan farin bala'i ne ke. To fari su riƙa cin riguna? Fa akala kullama indahum, sai da fari suka cinye duk abin da Allah ya ba su, hatta lam yabqa shay'un, har sai da aka wayi gari ba su da komai. Fa kullama daja insanu, duk lokacin da wani mutum ya kwanta daga cikin mutanen Fir'auna, wa qa'al jaradu alai, sai fari kamar 1000 sai su taru su danne shi, hatta la yaqdiru alal qiyami, sai ya kasa tashi. Fari sun danne shi ya kasa tashi, hatta lam yabqa shay'un, hatta la yaqdiru alal qiyam, har sai ya kasa tashi. Wa iza arada ahadun, idan wani ɗaya daga cikin su yana nufi an ya takallama, yana so ya magana da matarsa ko ‘ya'yansa ko abokai ko ma'aikata ko makwabta, yana so ya buɗe baki, sai ka ga fari sun yi redi suna jira ya buɗe baki kawai su faɗa bakin shi. Eh, ka gani ko? Wai za a rada ahadun an ya takallama dakhala jarada fi fihi, sai fari su faɗa cikin bakinsa. Fama kasu haka za suka zauna kurame kwana 7 ba magana. Kai da matarka sai dai ka ba dama kai magana, kana magana fari za su faɗa a bakinka. Allah ya san maganin kowa. Fama kasu haka za suka zauna a haka sab'ata ayyamin, tsawon kwana 7 aidan kuma. Faɗa laba fir'aunu, sai fir'aunu ya sake dawowa ba kunya ba tsoron Allah. Min Musa, ya zo ya nema wurin Annabi Musa an yakshifa Allahu hazar rijiza wa yuminu. Wai Allah ya yi musu wannan azaba, in ya yaye za su yi imani. Ya Musa ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanuminanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Falamma kashafahu Allah, lokacin da Annabi Musa ya ce to shikenan na ji za ku yi imani, Fir'auna ya ce za mu yi. Sai ce ya Ubangiji sun tuba. Ka yadda sun tuba Musa? Ya Ubangiji, Fir'aunan da kansa ya zo har wurina. To shikenan ka gamsu kenan, na gamsu ya Allah. To shikenan za mu yayi. To ana yayewa baƙau shaharan, sai da suka zauna kwana 30 fi afiyatin, a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ƙalu, sai suka ce haza laysa bi ayatin lillahi. Musa ƙarya kake yi, ba wani ayar Allah. Yanayi ne kawai Musa, yanayi ne kawai. Da ma mun haƙura ba mu zo wurinka ba ma da abin ma ya wuce. Mai so ya ga wannan ya duba tafsirul Qurtubi juz'i na 7 Shafi na 268 zai ga wannan bayani. Wal jaradu, kaga fari ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan fari. Fari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan su. Yana cewa jundullahil akbar, aljaradu jundullahil akbar. Fari su ne rundunar Allah mafi girma. Fari su ne rundunar Allah mafi girma. Ibnu Kasir ya ambaci wannan daga Abi Zuhairin Numairi, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la tuqatilul jarada fa innahu jundullahi al'azam. Kar ku dinga kashe fari, kar ku dinga kashe fari, domin fari rundunonin Allah ne mafi girma. In kana so ka ga wannan, ka duba tafsirin Ibnu Kasir, juz'i na 2, shafi na 241. Sannan ya zo a cikin tafsirin Qurtubi shi ma, amma lafazin ba ɗaya ba ne. Shi Ibnu Kasir ya ce annabi ya ce la tuqatilul jarada, shi kuma Qurtubi sai ce annabi ya ce la taqtulul jarada. Kaga bambancin ba yawa, wannan la tuqatilu, wannan la taqtulu. In kana so ka ga wannan, ka duba tafsirul Qurtubi, juz'i na 7, shafi na 268, zaka ga wannan bayani akan fari na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato akbaru jundullahi, akbaru jundul lillahi, mafi girman rundunonin Allah tabaraka wa ta'ala su ne fari. Fari rundunonin Allah ne masu yawa, masu girma. Sannan kuma fari su za a fara rasawa. Mutuwar fari alaman tashin alkiyama. Alkiyama ba za ta tashi ba sai fari sun fara mutuwa. Idan fari suka ƙare, sai shanu su ƙare. Idan shanu suka ƙare, sai mu ma sai mu fara ƙarewa kaɗan kaɗan kaɗan, sai a wuce gaba ɗaya, sai a tashi alkiyama. So da in kaga ka daina ganin fari, to ka fara sallah, lokaci ya yi. Ƙarewar fari alama ne na tashin alkiyama. Shine wa huwa awwalu ma yubqadu min al-umam. Fari su ne farkon abin da za a fara rasawa a cikin al'ummatai. Iza fuqidal jaradu, idan aka rasa fari, hatta lam yabqa fid dunya jaradun, har aka waye gari a duniya ba fara ko ɗaya, yatba'uhul baqaru, sai shanu su ma su fara karewa. Ba da zalika, bayan shanu sun ƙare, tataba'ul umamu, sai sauran al'ummatai mu ma sai mu fara karewa. Ka ikidin in kaɗa a silki, kamar sarƙa ce ta tsinke, ko kuma kamar carbi, in carbi ya tsinke, ɗaya ya gangaro, sauran za su tsaya? Duk za su biyo shi. Shi ne ma'ana haka za haka abin yake. Wato sayyidina Umaru, Allah ya ƙara mar yadda, a zamaninsa idan ya daɗe bai ga fara ba, sai ya tada mahaya, ya ce a shiga ƙasashe a je a bincika akwai fari kuwa. Idan aka je ba a ga fara ba, to shikenan, a shirya, alkiyama ta yi. Aka sayyidina Umaru yake. To idan aka kawo labari aka ce an ga fara, sai ce masha Allah, akwai sauran lokaci, akwai sauran lokaci ke. Ka gani ko? Shine kana Umar ibn al-Khattabi, sayyidina Umar, Allah ya kara mar yadda, iza ma ba zamanun, idan aka ɗauki lokaci mai tsawo, lam yaral jarada, bai ga fara ba, yursilu ila jami'il buldani, sai ya aika ya zuwa ga dukkan ƙasashe na kusa da su, yas'alu anil jaradi, yana tambaya ya labarin fara, an ga fara kuwa? Hatta iza ƙila, har idan aka ce da shi wujidal jaradu, an ga fari, fi ardi kaza, a gari kaza, ƙala, sai ce alhamdulillah, akwai sauran lokaci. Yastadillu bizalika ala baqa'id dunya, wato yana kafa hujja da samuwar fari a bisa cewa duniya da saura, bata ƙare ba tukuna. Duniya da saura, bata ƙare ba. Wal jaradu, fari, huwa allazi yaqulu sallallahu alaihi wasallama fihi, su ne ƙwarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin su, Uhilla lana maitatani wa damani. Uhilla lana maitatani wa damani. An halatta mana cin mushe guda biyu da kuma shan jini guda biyu. Kun san mushe haramun ne a wurin dukkan musulmi, sannan shan jini haramun ne. Sai annabi ya ce to mu an halatta mana mu ci mushe guda biyu, sannan mu sha jini kala biyu. Menene mushe guda biyu? Fa ammal maitatani falhutu wal jaradu, da kifi da fara. Kifi ko ya mutu a ruwa, ɗauko ka ba matarka ta gasa maka kawai, sai dai in ya riɓe ya fara wari. Haka nan fara, ko an bibbige sun mutu, tsitsince abinka kai gida a gasa maka ka ci su, ya halatta. Wa amma damani, amma jini guda biyu da ya halatta a gare mu, falkabidu waɗi halu, shine hanta da kuma saifa. Hanta jini ne, saifa shi ma jini ne, to kuma an halatta mana mu ci su. Wannan Ibnu Majah ya fidda wannan hadisi da Ahmad. Lafazin Ibnu Majah daga Abdullahi dan Umar ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi sallama ƙala, uhillat lakum maitatani wa damani, fa ammal maitatani falhutu wal jaradu, wa amma damani falkabidu wa dihalu. Sunan Ibnu Majah, kitabul adimati, babul kabidi wa dihali. Kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yad'u alal jaradi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan yi wa fari irin masu cin amfanin gona, annabi yana musu addu'a, mugunyar addu'a. Annabi yana musu addu'a Allah ya halaka su. Yana cewa Allahumma qatul kibarahu wa ahlik sigarahu wa afsid baydahu wa qda dabirahu liyalla yadurru bi zar'il muslimin. Annabi yana yin addu'a. Annabi yana cewa Allah muna roƙo ka kashe manya-manyan fari masu cin kayan amfanin gona, wa ahlik sigarahu, Allah ka halakar da ƙanana ƙananan, su ma suna yin ɓanna, suna lalata kayan amfanin gona. Wa afsid baidahu, Allah idan fara ta yi kwai, Allah kamun ta ƙyanƙyashe ka lalata ƙwan. Waƙɗa dabirahu, Allah ka yanke zuriyarsu baki ɗaya a bayan ƙasa, ka ƙarar da zuriyar fara a duniya, liyalla ya durru bi zar'il muslimin, domin kada su cutar da kayan amfanin gona na musulmi. Wannan hadisi a Imamu Tirmizi ya fitar da shi daga Jabiru ɗan Abdullahi da Anas ibn Malik. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yana addu'a sai ya riƙa yin addu'a akan fari, yana cewa Allahumma ahli, Allahumma, haka ne ko? Allahumma ahlikil jarada uqtul kibarahu, Allah ka halakar da fari, ka kashe manya-manyan su, wa ahlik sigarahu, ka halakar da ƙanƙanan su, wa afsid baydahu, ka ɓata ƙwayayensu, wa ƙadabirahu, Allah ka yanke zuriyarsu a bayan ƙasa, wa khuz bi afwahihim, Allah ka kame bakin fari, bakin nan da suke cin kayan amfanin gona da shi, an ma'ashina, daga barin cin abincinmu da muka shuka a gona, wa arzakana, da kuma arzikinmu da ka raba ka ba mu, innaka sami'ud du'a, Allah kai ne mai amsa addu'a. Ƙala, sai rawi ya ce, faƙala rajulun, sai wani mutum a gefen annabi sai ya ce, ya Rasulullahi, kaifa tad'u ala jundin min ajnadillah, ya ma'aikin Allah, ya kake yin addu'a ga runduna daga cikin rundunonin Allah? Ba ka gaya mana cewa fari rundunoni ba ne daga cikin rundunonin Allah mafi girma? Ya kake addu'a bi qad'i dabirahu, Allah ya ƙarar da zuriyar fari? Ƙala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaha nasratu hutin fil bahr. Waɗannan farin da kake gani masu ɓannan nan su daban suke, su numfashin manyan kifaye ne da kuma atishawa. In kifi ya atishawa sai kawai ka ga fari, shine sai su shigo cikin gari, sai su faɗa gonaki, sai su kama ciye-ciye. Sai manzo Allah ce to waɗannan nake magana Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su, ya karar da su. Falamma madal jaradu, to a lokacin da Allah ya turo wa Fir'auna da jama'arsa rundunonin fari, baƙau ala kufrihim, sai Fir'auna suka wanzu akan kafircinsu. Bayan Allah ya yaye musu fari, sun dawo sun tuba wurin Annabi Musa, Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya tafiyar da fari. Maimakon su musulunta sai suka zauna akan kafirci. Qalu haza laysa bi shay'in, suka ce kai wannan ba wani abu ba ne fa, ba wani annabta, ba wani daga Allah, ba mu'jiza bace. Amhilu, ku dan dakata kaɗan, ku zauna ku dan jira kaɗan. Shaharan, kamar wata guda, kwana 30, kowane irin masifa za ku ga ya yayi, inda za ku gane ba daga Musa ba ne. Ba ku ga abin baya daɗewa ba, kwana 7 kawai fa ake. In aka yi kwana 7 cikin bala'i, sai a yi kwana 30 a cikin kwanciyar hankali. To sai suka ce wannan kawai ba daga Allah ba ne, ba daga Musa ba ne. Saboda ka a daina zuwa ana roƙon Musa, kawai in annobar ta zo a ƙyale ta, za ta ci ta ƙare. Kullama marrat ayatun, duk lokacin da suka ci karo da wata aya ta Allah, baƙau sharan, sai su zauna bayan ayat ta wuce, sai su kwana 30 fi afiyatin, a cikin kwanciyar hankali. To sai suka ce ai wannan farin kawai lokaci ne ya zo da su, amma ba Allah ba ne ya turo su, saboda haka su ba za su yi imani da Musa ba. To da Annabi Musa ya ga haka, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa, Musa, mutanen naka sun yi imani? Ya ce ya Ubangiji, har yanzu ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce to babu laifi, wa arsalna alaihimul qummala, sai muka aiko musu da ɗakwan dama, ƙwarƙwata ko kaska ko kuma ƙuma ko fici-fici. Sai suka zo, idan suka manne a jikin mutum sai su riƙa shan jinin shi. Suka zo sai ga mai martaba sarki Fir'auna da ƙwarƙwata a jiki, suna mannewa suna tsotsan jini. Hankali ya tashi. Waja alƙummalu, sai wato ƙwarƙwata su ma suka zo. Asus su ne ɗakwan dama, kaska shine sus, kaska. Hatta lam yabqa indahum shay'un. Na to nau'un min alqiradi, ka gani ko asus ɗakwan dama nau'un wani kala ne, wani nau'i ne min alqiradi, daga cikin nau'o'in kaska ko kuma kuma. Fatat ba'u ma tarakahul jaradu. To waɗannan kaska da suka zo su kuma sai suka ce ina abin da fara ta ci ta rage a ba mu. Fara ta zo ta musu ɓanna, Allah ya yaye musu, saboda sun ce la in kashafta annan rijza lanuminanna laka. To sai Allah ya yaye. Da kaska ta zo sai ta ce ina abin da fara suka ci suka rage a ba mu mu ƙarasa shi mu kuma. Sai su ma suka ci gaba. Falan mashtar da haza, lokacin da wannan hali ya tsanani, ɗalabu min Musa, sai ga Fir'auna ba kunya ba tsoron Allah a gaban Annabi Musa yana roƙon shi an yi sarrifahu Allah. Musa, ka gaya wa Allah, Allah ya juya mana da wannan bala'i, Allah ya ɗauke mana wannan masifa. Fa yuminu, in ya ɗauke za su yi imani. Ya Musa ulana rabbaka la in kashafta anna rijza lanuminanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Fasarafahu Allah, sai Allah ta'ala ya yi musu. Fa baqaw fi afiyatin, sai suka zauna cikin aminci da kwanciyar hankali shaharan, har tsawon kwana 30, wata guda. Da suka yi wata guda cikin kwanciyar hankali, sai suka ce kai ba wani ayan Allah. Inda za ka san zuciya ta mutu ta bushe. Sai suka ce Annabi Musa, mahama tina bi ayatin, Mahamata tina bi ayatin litas harana biha. Kaga inda magana take, wai litas harana biha, dan kai mana rufa ido. Duk sanda zaka zo mana da wata aya Wadda kake cewa mu'jiza, mu mun gano ba mu'jiza ba ne, rufa'ida ne, sihiri ne kawai kake yi. Saboda haka fama na hannu laka bi muminina, ba za mu taɓa yin imani da kai ba duk ayar da za ka zo mana da ita. To suka gaya masa wannan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu da kwaɗi. Sai kwaɗi suka zo, shine wa arsalna alaihimu dafadi'a, sai muka aiko musu da kwaɗi, rundunonin kwaɗi. Mala'atid dafadi'a buyutahum, sai kwaɗi suka shigo, waɗa amahum, cikin abincinsu kwaɗi. Kullama arada ahadim an yanɗiƙa, duk sanda wani cikin su yake so ya magana, sai ga kwaɗo ya ɗaga kansa yana jira ya buɗe baki ya faɗa. Suka zama kurame kwana 7, ba dama kai magana da matarka ko ‘ya'yanka ko jama'arka, sai dai a dinga magana da bebantaka. Duk sanda mutum ya buɗe baki zai magana, dakhala dibda'un fi famihi, sai kwaɗo ya faɗa cikin bakinsa. Wadda'amu, cikin abinci kwaɗi, wa sharabu, cikin abin sha kwaɗi, kulla awanihim, dukkan tukwanansu da kuloli da kwanuka kwaɗi sun cika. Imtala'at bidda fadi'a, sun cika da kwaɗi. Makka sufi haza sab'ata ayyamin aidan, sai da suka sake zama kwana 7 ba ci ba sha, kwaɗi sun shiga cikin komai, sannan ba magana, ba magana. Wato kwaɗo da ake ji duk cikin dabbobi ba dabbar da take zikiri kamar kwaɗo. Kwaɗin da kuke gani ba shine shugaban zakiran dabbobi. Kwaɗo shugaban zakirai ke. Kun san wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ba abin da baya yin zikiri yana tasbihi ga Allah. To duk tasbihin kwaɗo, duk tasbihin ƙwari ko dabbobi, tasbihin kwaɗo ya fi nashi. Shi yasa Shehu ya kawo a nan ya ce wa dibda'u aksarul hayawanati tasbihan lillah. Kwaɗo ya fi dukkan dabbobi yawan tasbihi ga Allah. Kwaɗo ya fi dukkan dabbobi yawan tasbihi ga Allah. Wata rana Annabi Suleiman alayhi salam yana kan gadon mulki, shikenan yana ganawa da aljanu da mutane, yana umurtarsu da yawan zikiri, yawan ambatan Allah. Da ya nisa sai ya ce la usabbihanna laylata tasbihan ma sabbaha mislahu makhluqun qaddu. Aljanu, mutane, ku je ku yi ta ambatan Allah, ku je ku yi ta ambatan Allah, kuna tasbihi. Na rantse muku da girman zatin Allah, ni ɗin nan a daren yau zan yi tasbihi, tasbihin da dukkan halittar Allah ba ta taɓa yin irinsa ba. Ashe akwai kwaɗo a ƙarƙashin gadon shi, kwana 3 yana halwa, ba ci ba sha, banda tasbihi ba abin da yake. Sai karab sai kwaɗo ya ji. Da kwaɗo ya ji sai ya ce Sulaimanu, amma akwai ka da barazana wallahi. Haba Sulaimanu, ni kwana na 3 ba ci ba sha, kai ko yau sai da ka karya ma, ɗazu ma an kama abincin rana, amma haka kawai dare ɗaya ka ce wai za ka yi tasbihin da duk halitta ba su yi ba. Kwana na 3 ba na ci ba na sha ba bacci, tasbihi kurum nake, ina nan ƙarƙashin gadonka ina halwa. Shine ta kallama lahu dibda'un, sai kwaɗo ya yi magana da Annabi Suleiman min tati saririhi, daga ƙarƙashin gadansa, ya ce masa ya Sulaimanu, ya kai Sulaimanu. Ba ma maganan sarki Sulaimanu, ba maganan Annabi Sulaimanu, ba maganan manzo Sulaimanu, a'a Sulaimanu kawai, saboda me an shiga gonarsu. Yasa duk wanda ka shiga gonan shi in ya taba ka kai haƙuri, kai ka shiga gonan shi. To an shiga gonan su manya Zakir Kwado. A to Zakir Kwado ya ja ce za a yi tasbihin da ba su yi ba, sai ya ce ya Sulaimanu tu'jibu bi nafsika, ya kai Sulaimanu Kana ji da kanka ba? Ana indi sab'una lisanan, ni da kake gani ina da harshe ɗaya har guda 70, kullu lisanin, kowane harshe nawa, yusabbihu lailan wa naharan, yana tasbihi ga Allah dare da rana, la yafturu, baya yankewa. Wa ma ba alayya al'ana salasata ayyamin, sannan yau na kwashe kwana 3, ma akaltu wa ma sharibtu min ajli tasbihi, ban ci ba ban sha ba, ban da tasbihi babu wani abin da nake yi. Sannan kawai ka ce wai kawai wai a wannan daren wai zaka yi tasbihin da ba wanda yi. Suleimanu kama kara, na riga na yi. Me so ya ga wannan ya duba tafsirin Ruhul Bayan. Amma shi Annabi Dawud ya ce alayhi salam, Ruhul Bayan juz'i na 3 shafi na 221. To a bayan an turo kwaɗi, har yanzu da ba su musulunta ba, ba su sallama ba, ba su yi imani ba, sai suka ce mahamata tana bi ayatin litasharana biha fama nahnu laka bi mu'minin. Musa, kana wahalar da kanka, duk ƙoƙarin da kake yi ka ce wai sai ka nuna mana wata aya ko wani mu'jiza ko sanda ko hannu ko fara ko ruwa ko kwaɗi dan kai mana sihiri siddabaru, kai mana rufa ido, fama nahnu laka bi mu'minin, ko me za ka yi ba za mu yi imani da kai. Da ya faɗi wannan shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa arsalna alaihim dama, sai muka ɗan aiko musu da ɗanyen jini, jini ɗanye. Ba da zalika, bayan wucewar kwaɗi, ja addamu, sai jini kuma ya zo. In qalabat miyahahum daman abidan, sai ruwan shansu ya juya ya koma jini, ɗanyen jini. Kullama aradu, duk sanda baƙibɗe mutanen Fir'auna suke so an ya shirabu su sha ma'an ruwa, sara daman abidan, sai ya zamanto ɗanyen jini. Iza akhadha al-isra'ili dalwan min al-bi'r yakunu ma'an zulalan. Wato wata irin azaba ce da ƙibɗawa da Isra'iliyawa a zaune suke a gari ɗaya, ga gida ga gida, waɗansu ma gidansu ɗaya, ga ɗaki ga ɗaki. Amma don ka san Allah shine Allah, ya mai da ruwa jini amma ga ƙibɗawa, amma ruwa yana nan a ruwa amma ga Isra'iliyawa. Za a zo rijiya ɗaya fa za a sha ruwa, idan ba Isra'ili ya jefa guga, in ya janyo sai ya janyo ruwa, sai ya sha ruwa mai zartsi mai daɗi. Idan ba ƙibɗe ya jefa guga yana ɗebowa zai sha sai ya ga jini. Haka aka zauna tsawon kwana 7, ba natsuwa ba kwanciyar hankali, ƙibɗawa sun kasa shan ruwa. Faƙala Fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce, a ai in sun san wata ba su san wata ba, ai na san dabarar da ya kamata a yi, ni ina da wata dabara wadda nake gani idan an yi haka za a samu warwarewar al'amari. Abin da za a yi, kai ina Isra'iliyawa mutanen Musa ku zo. Sai ya samu kamar mutum biyu mutanen Annabi Musa, sai ya haɗa su da kamar mutum biyu mutanensa, sai ce to ku ɗebo ruwa a guga ɗaya, sai kowa ya sa baki sai a sha. Wai Allah za a yi wa wayo? Fir'auna shaki ne kaji. Shikenan Allah ya ce to bismillah mu je zuwa ni da ku. Idan aka ɗebo ruwa za a gan shi ruwa mai kyau. Idan ba Isra'ili ya sa baki ya zuƙo, shi ma Baƙibɗe ya saka baki a jikin guga yana zuƙowa sai ya zuƙo jini. Fir'auna ya ce to na ƙara gane wata dabarar, bari in sun san wata ba su san wata ba. Kai ina Isra'iliya ku zo ku dinga ɗebo ruwan da baki ku dinga zubawa ƙibɗawa a baki. Wai su guntsi ruwa sai su zuba musu a baki. Shi ne ba zai imani ba, amma ga wata dabara. Sai Allah ya ce to babu laifi su ɗebo ruwan da bakin. Sai ba Isra'ili ya guntsi ruwa, ba ƙibɗe ya buɗe baki an kwarara ma yana so ya ji ruwa, da ya zuƙa sai ya zuƙo jini kawai. Shine Faƙala Fir'aun, Fir'aun ya ce haza indi dawa'uhu, wannan matsalar ni akwai maganinta a wurina. Kullu isra'iliyin, duk wani ba isra'ili, ya kunu ma qibdiyin, ya zama yana tare da qibdi, fi kullatin, a cikin guga, wahidatin, guda ɗaya, su sha a guga ɗaya. Mahallu shurbihim ya kunu wahidan, bagiran da za a zuƙi ruwan ya zama bagire ɗaya ne. Allah ba zai ba ba Isra'ili ruwa ba, ya ba ba ƙibɗi jini, saboda haka a sha a mashaya ɗaya. Fafa alu zalika, sai suka aikata haka. Iza tanawala al-isra'iliyu, idan mutanen Annabi Musa Isra'iliyawa idan suka zuƙo ruwa, ya kharju ma'un safin, ya kharju ma'un safin, sai ya zama ruwa ne mai tsarki. Wa iza tanawala al-qibdiyu, amma idan ba kibde ya zuƙo, ya kunu daman, sai ya zamanto jini. Faƙala, sai Fir'aun ya ce ya akuzul isra'iliyul ma'a, ba Isra'ili ya guntsi ruwa a baki, wa ya ja'aluhu fi fihi, ya zuba a bakin baƙibɗe, wa ya subbuhu fi famil qibdi, sai ya riƙa kwararawa a bakin baƙibɗe. Fa iza fa'ala yakunu daman, in aka yi hakan ma dai sai ya koma jini. Fa a disha Fir'aunu a dashan shadidan, sai Fir'aunu ya ji kishi, ya ji kishi, kishi mai tsanani. Da ya ji kishi sai ya ce to a kyala ruwan, tunda abin ya ƙi yiwa, mun yi dabara amma duk inda muka biyo sai a biyo bayan mu, bari mun san wata dabara, a samo min ganyayen itatuwa. Aka je aka samo ganyayen bishiya masu daɗi, sai ya ce a tara mun su, aka tara mai su, ya ce a kawo su, aka kawo. Ya dinga ɗauka yana taunawa, ya dinga sai da ya tara ganyaye a baki, ya tara ruwa, wai Allah zai wa wayo. Sai da ya gama taunawa yana zuƙa sai ya zama jini, sai tuf tuf tuf. To shine waɗalaba auraƙar shajari, Fir'auna ya nemi ganyen itatuwa, fa atauhu bi warqi shajari, sai aka zo masa da ganyayen bishiya. Akala warqar shajari, ya tattauna ganyayen itaciya, hatta arada an ya musalma'a, sai da ya gama taunawa yana so ya tsotsi ruwan ganye, baqiya daman fi famihi, sai ruwan ya zama jini a bakinsa. Mai so ya ga wannan ya duba Hashiyatu Sawi alal Jalalaini, juz'i na 2, shafi na 93. Daga nan Fir'auna ya ga ba sarki sai Allah, sai ya dawo yana ladabi a gaban Musa. Ka san kishirwa da yunwa yana sa mara kunya ya ladabi. Shi yasa ake so in kana nufin Allah to ka dinga azumi, zaka ga zuciyarka tana taushi, tana taushi, tana taushi. In baka da kunya, ka rena kowa, ka kasa bin Allah, to ka dinga azumi. Nafsu ce take sa ka wannan rashin kunya, to ka ladabtar da ita da azumi, zaka ga ta yi sunkuya. Sai kaga kana magana da ƙyar, ka daina kokowa, ka daina zagin mutane. Amma da ka ƙoshi sai kaga ana faɗa da kai a bakin kasuwa. To sai ga Fir'auna da kansa ya zo gaban Annabi Musa ya yi ladabi, yana cewa ya Musa ulana rabbaka la in kashafta annar rijza lanuminanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'ila. Ya kai Musa, da Allah ka roƙa mana Ubangijinka kamar yadda ya maka alƙawari cewa in mun yi imani zai yaye mana azaba. To mun yi imani din, wallahi za mu saki banu Isra'ila waɗanda muke bautar da su, za mu baka su ka tafi da su duk ƙasar da kake so ka tafi da su. Fadalaba min Musa an yakshifa Allahu haza wa yuminu, sai ya nema daga Annabi Musa Allah ya yaye masa wannan azaba zai yi imani. Da Allah ya yaye, aka zauna wata guda cikin kwanciyar hankali. Annabi Musa yana jira ya zo ya ga Fir'auna ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musa rasulullah. Sai kawai Fir'auna ya ce ai har yanzu muna nan akan bakan mu fa, eh muna nan. To haka wannan ba daga Ubangijinka ba ne Musa, wannan hali ne irin na lokaci kawai. To haka ba mu imani ba. Sai Allah tabaraka ta'ala ce shine fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Waɗannan ayoyi ne masu rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ai mubayyanat, masu bambance tsakanin haske da duhu, tsakanin tsafi da mu'jiza.
Amma fastakbaru, sai suka yi girman kai, anil imani, daga barin imani, biha, da waɗannan ayoyi, wa kanu qauman mujrimina, suka zamanto wato mutane waɗanda suke masu laifi, masu sabo. Suka ƙaryata ayoyinmu, suka ce tsafi, suka ce siddabaru, suka ce kulumboto, suka ce bokanci, suka ce rufa ido, suka ce wankin ido ne, duka ba za su yi imani ba. Walan ma waƙa.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. To, walamma waqa alaihim rijzu, lokacin da azaba ta abku ga Fir'auna da jama'arsa Ƙibɗawa, arrijizu al'azabu, ƙalu, sai Fir'auna da mutanensa suka ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka mana, bima ahida indaka, saboda alƙawarin nan da ya maka, min kashfil azabi anna in amanna, cewa zai yaye mana azaba idan mun yi imani. To mun yi imanin, gaya masa. Musa, je ka gaya masa, ka ce mun yi imani. La in kashafta annan rijza, ka ce wallahi idan ka yaye mana wannan azaba, lanuminanna laka, wallahi za mu yi imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'ila, sannan za mu sakan maka danginka, ‘yan uwanka banu Isra'ila, ka tafi da su duk ƙasar da kake so. Hazihi qaulatuhum inda kulli ayati. Haka Fir'auna da jama'arsa suke faɗa a lokacin da Allah ya saukan musu da kowace irin aya. Ayar dufana haka suka faɗa, ayar fari haka suka faɗa, ayar ƙwarƙwata ko kaska haka suka faɗa, ayar kwaɗi da ta zo haka suka faɗa, ayar jini ɗanye ita ma da ta sauko haka suka faɗa. Sai su ce la'in kashafta annar rijza, wallahi idan ka yaye mana wannan azaba, ila ajalin, ya zuwa ga wani lokaci, lanuminan laka, wallahi za mu yi imani da kai. Idan masifa ta zo, sai su zo gaban Annabi Musa, sai su ce ya Musa lana rabbaka. Ya kai Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, alƙawarin nan da ya maka ya cika, cewa in mun yi imani za a yaye mana azaba. To mun yi imani, a yaye mana, kuma za mu yi imani da kai, za mu saki banu Isra'ila ka tafi da su. Falan ma kashafna.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusun. To falamma kashafna, a lokacin da muka yaye musu dufanu, jaradu, kummalu, dafadi'u, damu, bidu'a'i Musa, da albarkacin Annabi Musa muka yaye musu waɗannan annoba, ila ajalin ko falan ma kashafna anhum rizza, lokacin da muka yaye musu wannan annoba, bidu'a'i Musa, da albarkacin addu'ar Annabi Musa, ila ajalin, zuwa tsawon kwana 30, suka zauna lafiya cikin kwanciyar hankali, hum baliguhu, da cewa su sun kai wannan lokaci, wato wata guda, izahum yankusuna, sai ka gansu sun warware alkawarin da muka yi da su, yanquduna ahadahum, sun warware alkawarin su, wa yusirruna, kuma sai kaga sun zarci, ala kufrihim, a cikin kafircin su. Fantaqamna minhum.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. To fantaqamna minhum, sai muka ladabtar da su, inji Allah, muka aika musu da risalatul muntaqimu. Eh mana, fantaqama Allahu minhum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi musu intiqami. Wato a koda yaushe Alqur'ani idan ya zo mana da magana akan Fir'auna, wato da yadda Allah ya halakar da shi, yakan zo da asalib waɗanda suke mabambanta na bayanai sahihai cike da fasaha. Wata surar sai ta zo da tsawo, ba ta buƙatar sharhi. Wata ayar a cikin wata surar sai a cikakken bayani mai tsawo wanda baya buƙatar sharhi. Wata ayar kuwa sai ta zo gajeriya wadda dole sai an yi sharhinta, sai an yi bayani, kamar cikin Suratu Shu'ara Allah tabaraka ta'ala yana faɗi wa auhayna ila Musi a nasri bi ibadi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To kaji wannan jawabin da ya zo cikin Suratul Shu'ara, amma cikin Suratul Dukhan sai ya ce fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قومنا آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. صدق الله العظيم.
Sadakallahu lazim. To kaga suratul Dukhani, amma a nan suratul A'raf sai ce fantaqamna minhum, fantaqama Allahu minhum fa aghraqnahum fil yammi fil bahril milhi bi annahum bisababi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafilina la yatadabbarunaha. Lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata sai Allah ya kai mu zuwa gobe, za mu dora daga inda muka tsaya. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.